Samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Hutu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zaga a kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook, game da mutuwar Mr. Popotu. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popotu. Labarin ya nuna cewa Mr. Popotu ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popotu ya yi suka ɗore shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewa a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. Popotu ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. Popotu zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo. A shekaran jiya kenan aka samu labarin yadda abokinsa ya wallafa a social media, a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Fotu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Popotu irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mr. Popotu sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mr. Popotu Allah ya masa rasuwa kenan. Yanda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya bayyana wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Fotu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rashin lafiya. Ashe rashin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Fotu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara, irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Hutu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zaga a kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook, game da mutuwar Mr. Popotu. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popotu. Labarin ya nuna cewa Mr. Popotu ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popotu ya yi suka ɗore shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewa a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. Popotu ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. Popotu zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo. A shekaran jiya kenan aka samu labarin.
Yanda abokinsa ya wallafa a social media, a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Fotu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Fofotu irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mustapha Fotu sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mustapha Fotu Allah ya masa rasuwa kenan. Yanda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya bayyana wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Fotu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rahin lafiya. Ashe rahin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Fotu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara, irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Fotu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rahin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zaga kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook, game da mutuwar Mr. Popotu. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popotu. Labarin ya nuna cewa Mr. Popotu ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popotu ya yi suka ɗaure shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewa a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. Popotu ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. Popotu zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo a shekaran jiya kenan aka samu labarin, yanda abokinsa ya wallafa a social media, a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Fotu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Fofotu irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mr. Popotu sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mr. Popotu Allah ya masa rasuwa kenan. Yanda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya bayyana wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Fotu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rahin lafiya. Ashe rahin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Fotu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara, irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin.
Cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Hutu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zaga a kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook, game da mutuwar Mr. Popotu. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popotu. Labarin ya nuna cewa Mr. Popotu ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popotu ya yi suka ɗore shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewa a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mustapha Fotu ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mustapha Fotu zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo a shekaran jiya kenan aka samu labarin, yanda abokinsa ya wallafa a social media a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Fotu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Fofotu irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mustapha Fotu sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mustapha Fotu Allah ya masa rasuwa kenan. Yadda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya bayyana wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Fotu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rashin lafiya. Ashe rashin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Fotu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara, irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Hutu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zaga a kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook, game da mutuwar Mr. Popotu.
To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popoto. Labarin ya nuna cewa Mr. Popoto ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popoto ya yi suka ɗaure shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewar a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. Popoto ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. Popoto zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo. A shekaran jiya kenan aka samu labarin yadda abokinsa ya wallafa a social media, a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Potu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Popoto irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mr. Popoto sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mr. Popoto Allah ya masa rasuwa kenan. Yadda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya bayyana wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Potu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rashin lafiya. Ashe rashin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Potu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Potu ta bayyana wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Potu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Potu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Potu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zaga a kafar sada zumunta wato ta Instagram da Twitter har da Facebook game da mutuwar Mr. Popoto. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popoto. Labarin ya nuna cewa Mr. Popoto ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popoto ya yi suka ɗaure shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewar a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. Popoto ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. Popoto zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo. A shekaran jiya kenan aka samu labarin yadda abokinsa ya wallafa a social media, a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Potu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Popoto irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mr. Popoto sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mr. Popoto Allah ya masa rasuwa kenan. Yadda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya bayyana wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Potu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin.
Da ya fito daga kurkuku ya fara wata rahin lafiya. Ashe rahin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Fotu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara, irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Hutu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zagaya kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook, game da mutuwar Mr. Popotu. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. Popotu. Labarin ya nuna cewa Mr. Popotu ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. Popotu ya yi suka ɗore shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewar a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. Popotu ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. Popotu zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo a shekaran jiya kenan aka samu labarin, yanda abokinsa ya wallafa a social media a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mustapha Fotu ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran Fofotu irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mr. Popotu sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mr. Popotu Allah ya masa rasuwa kenan. Yanda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mustapha Fotu bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rashin lafiya. Ashe rashin lafiyar ajali yake yi. Mustapha Fotu a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara, irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma na comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Gaskiyar lamarin mutuwar Mustapha Hutu ta bayyana, wanda abokinsa ya bada a kyakkyawan rahoto a jiya. Idan ba ku manta ba, ɗan satuttukan nan da suka wuce ne ake batun mutuwar Mustapha Fotu, yanda wasu suke faɗin cewa a ƙasar Nijar ne Mustapha Fotu ya samu rashin lafiya ta ajali kenan. Yanda wasu kuma suke faɗin cewa an yi wa Mustapha Fotu ne allurar mutuwa har ta tsawon kwanaki guda 3. To a yau dai wasu batutuwa sun fito daga bakin abokinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To dai a jiya ne wani labari ya zagaya kafar sada zumunta, wato ta Instagram da Twitter har da Facebook game da mutuwar Mr. 442. To ga abokinsa Mr. Olami Kano ya bayyana batun mutuwar ta Mr. 442. Labarin ya nuna cewa Mr. 442 ya mutu ne a gidan kurkuku da ke ƙasar Nijar akan batun wasu laifuka da Mr. 442 ya yi suka ɗaure shi har tsawon wannan lokaci. Yadda wasu suke faɗin cewar a sakamakon rashin abinci, a yayin da Mr. Olami Kano ya bayyana wannan batu kenan. Yake cewa ya yi wa Mr. 442 ajali kenan saboda babu kyakkyawan abinci mai kyawu wanda Mr. 442 zai ci. Daga nan kuma ya kamu da wata rashin lafiya wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya. To sai gashi ajalinsa ya zo a shekaran jiya kenan aka samu labarin yadda abokinsa ya wallafa a social media, a kafofin sada zumunta gabaki ɗaya. A gaskiya mutuwar Mr. 442 ta fi girgiza mutanen da ke jihar Kano kenan da Kaduna da Abuja, wanda har ya ladabtar da wasu mutane daga ɗaya daga cikin yaran 442 irin su Safara'u, su Murja Ibrahim Kunya, wanda Murja Ibrahim Kunya a yanzu ana zaton cewar Murja Ibrahim Kunya a ƙarshen wannan watan za ta yi aure ita da angonta. Yanda wasu ke faɗin cewar Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure ne ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. Cikin waɗanda suka fara bayyana labarin mutuwar Mr. 442 sun haɗa da abokinsa Mr. Ola Kano. Daga nan kuma sai duniya ta ɗauki cewar Mr. 442 Allah ya masa rasuwa kenan. Yanda wasu suke ƙaryata batun, to amma gashi gaskiya ta bayyana. Ga cikakken rahoton nan wanda abokinsa ya wallafa a social media. Za mu sa muku a cikin wannan bidiyon tamu idan kun kasance da mu a koda yaushe. Tun bayan fitowarsa jama'a da dama suke faɗin cewa Mr. 442 bai da lafiya, bai da cikakkiyar lafiya, wanda tun daga lokacin da ya fito daga kurkuku ya fara wata rashin lafiya. Ashe rashin lafiyar ajali yake yi. Mr. 442 a jiya dai Allah ya masa rasuwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa da rahama. Yanda wasu suke faɗin cewa wannan to ya zame wa mutane ishara irin su Murja Ibrahim Kunya da su Safara'u da sauran dai mutanen da ke cikin masana'antar Kano wanda suke rawar banza ko kuma suke waƙe-waƙen banza. To duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai an jima, muna godiya da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.